Zuwa mako mai zuwa, Cristiano Ronaldo babban dodo na shirin zama Saudi Pro League champion. A Spaniya, Real Madrid na fama da matsalolin cikin gida. Bayanai sun fito rututu da irin kunji-kunjin da suke faruwa a Real Madrid wanda suka kasance abin duba da abin kace na ce, abin taɓa zuciya magoya baya da abin takaici. Florentino Perez na fama da kunji-kunjin ciwon kan da tunanin ya makomar ƙungiyar za ta kaya a sabuwar kaka wa canjin mai horaswa, kuma ga rigingimu na faruwa na kai da kai tsakanin 'yan wasa. Ma'ajiye wannan a gefe, mai batu akan Saudi Pro League wa Cristiano Ronaldo babban dodo mako mai zuwa nan da kwana 'yan kalilan da su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal. 12 ga watan Mayu a wannan shekara da muke ciki ta 2026, ba mamaki Cristiano Ronaldo ka iya kasancewa Saudi Pro League Champions karo na farko tun bayan komawarsa ƙungiyar. Idan suka doke Al Hilal, sai ya kasance babban mafarki ya cika daga Saudi Pro League lissafin nasu. Kunnen doki tsakanin ƙungiyoyin guda biyu sai ya kasance ba da dama wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da kuma ci gaba da lissafin ina makomar babban dodo tare da samun ƙwarin gwiwar kasancewa zakaran yankin Larabawa. Mu dawo batu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kunji kunji rigingimu na cikin gida da rashin jituwa tsakanin 'yan wasa ya zama abun duba tun daga ƙaramin mataki zuwa babban matakin da ya kasance abin da ke taɓa zuciyar magoya baya. Abin takaici da ban haushi idan ka ji irin rigingimun da suke faruwa. Wannan ba iya Real Madrid yake taɓa ba, ƙwallon kafa baki ɗaya yake taɓawa. Daga irin bayanan da suka fito a safiyar yau, bayan hatsaniyar da aka samu jiya tsakanin dan wasa Aurelien Tchouameni da Federico Valverde mai riƙe da kambun kaftin da ƙungiyar idan ya kasance babu Dani Carvajal. Sabanin da suka samu na cece kujen da ya kasance ba a samu wata hatsaniya ba ko kuma kokowa da juna. A jiya kenan nake bayani a filin wasa na atisayen da ya kasance an tashi babu armashi. Yau a safiyar yau da aka zo filin wasa na atisayen, rahotanni suka bayyana cewa shi dan wasa Aurelien Tchouameni ya yi ƙoƙarin mika hannu wa ɗan wasa Federico Valverde su yi musabaha da zai kasance komai ya wuce, an yi atisaye cikin armashi. Federico Valverde ya ce sam a'a, hakan ya fusata ɗan wasan daga wani ɓangaren bayan kammala atisayen, duk da cewa 'yan wasa ba su ji daɗi ba, amma haka aka kare atisayen cikin rashin armashi, 'yan wasan suka ji babu daɗin irin abin da ya faru. Kafin ka ce me, rigima ta kaure tsakanin Federico Valverde da Aurelien Tchouameni, har da kokowar jikin da ya kasance shi Federico Valverde an ɗauke su unconscious, bari mu fassara a Hausance, kansa bai san inda yake ba. Zuwa asibiti. Bayanai suka fito daga Real Madrid din har da suturing ɗinki kenan aka yi wa ɗan wasan a raunin da ya samu, kuma aka tabbatar da cewa kila wa kala doka yar Clasico sa. Daga baya bayanai ma sun fito daga TNT Sport har ma da Fabrizio Romano kan cewa Federico Valverde ba zai fafata a wasan yar Clasico ba. Na sani kun sani, Real Madrid ta samu damar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga wasan farko da aka doka a gasar cin kofin La Liga saboda abin da ya faru na fusata 'yan wasan da aka yi. Kawazucin biyunin haɗin kan da ya kasance daga 'yan wasa sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona cikin armashi. A wannan lokacin 'yan wasan kansa a rabe idan muka ɗauko lissafi tun daga diddigi. Babu jituwa tsakanin mai horaswa da 'yan wasa wasu kenan, musamman ma manyan 'yan wasan Sifaniyan da ya kasance suna da mafarkin zuwa gasar cin kofin duniya. Wa Dani Carvajal ɗin da ya kasance an samu kace na ce kuskusin da ke tashi kan cewar babu jituwa tsakanin shi da Arbeloa saboda rashin samun lokaci da yake na doko wasa. Mafarkin Carvajal shine zuwa gasar cin kofin duniya, wa rashin samun lokaci a Real Madrid hakan ka iya kansile mafarkinsa a can Sifaniya. Wa Raul Asensio da ya kasance bayan dawowarsa daga ciwo ya dawo da fitin tunanin cewa zai ci gaba fafata wasa. Wa Alvaro Arbeloa da ya ajiye shi abinci a conference, Asensio ɗin da aka tambaye shi baka samun lokaci, cikin kalamansa sai ce ku je ku tambaya Arbeloa. Hakan ya fusata mai horaswan, amma ce an hukunta sa a cikin gida a Real Madrid din saboda wannan kalaman nasa da ya a conference. To amma kuma bayan an dawo da tunanin cewa a san Celta Vigo zai fafata yana total fitness, Arbeloa sai ya ajiye shi abinci. Daga nan ya fara hukunta shi a matsayin ɗan wasan da zai ajiye abinci zuwa lokacin da nake muku batu, babu wani batu akan shi ɗan wasa Raul Asensio cikin tawagar Real Madrid. Babu jituwa tsakanin si da Ceballos, haka rahotannin suka fito, ko ma magana ba sa yi. Na ga Fabrizio ya sa, sannan daga source ɗin Espana su ma na ga sun tabbatar da cewa ba a jituwa tsakanin Ceballos da mai horaswa Arbeloa. Hakan ya nuna cewa 'yan wasan Sifaniya wasu daga cikinsu babu kyakkyawar fuskanta su da mai horaswa. Bayani ya fito cewa ɗan wasa Rudiger da shi da Carreras an samu sabanin da ya kasance shi Rudiger har marin Carreras sai kuma ya kasance an fuskanci wata hatsaniya bayan a karo na biyu dan wasa Rudiger ya yi wa ɗan wasa Carreras ihu har aka dakatar da shi da yi masa wani abu na barazana. Daga baya Carreras ɗin ya tabbatar da abin ya faru a kafar sadarwa na Instagram, inda ya ce duk abubuwan da ya faru tsakani da wasu 'yan wasan yanzu komai ya wuce, muna tare cikin haɗin kai. Kun ga kenan tabbacin abin ya faru inda ya yi wannan kalaman. Sannan kuma daga baya sai batu akan ɗan wasa Kylian Mbappe da ya kasance an gano su can a Italiya yana hutawa bayan abubuwan da suka faru. Wasu magoya bayan sun ce bai ma damu da halin da Real Madrid take ciki ba na rashin trophies. Ya damu kawai da tarihin kansa ne. Sai aka fara kaɗa ƙuri'a akan Mbappe out, wai a kore su a Real Madrid ba sa buƙata. Abin da ya fi ɗaukar hankali shine adadin ƙuri'un da ake ta kaɗa akan korar Kylian Mbappe. Abin ya ma zarce iyaka tun daga miliyan 1 an tafi lissafin miliyan 30 da. Wasu ma sun ce wai ba iya magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne ba, har da 'yan teburin faɗi ra'ayinka adawan da suke da Real Madrid fatan su ne su kaɗa ƙuri'a da yawa domin a ga magoya bayan Real Madrid ba sa buƙatar Mbappe. Su kuma sai ya kasance nasara ce a wajen su idan Mbappe ya bar Real Madrid.
To amma dai ba dai wannan ba, ya zama ƙalubalen da har za a ce magoya baya sun fara kaɗa ƙuri'a ɗan wasan da ya kasance ya fi kowa ba su kulakulai a wannan kakar. Abin takaici da ban haushi. Dictator suke kiransa, wai ɗan wasan da ka iya kawo barazana, cewa suke shine karfa a ƙungiyar tasa, haka suke ta faɗa a kafafen sada zumunta. Bayan dawowarsa daga injury suka rasa manyan wasannin da suka canja kaddararsa a wannan kakar. Abin da ban haushi da kuma takaici. Idan ka duba irin abin da yake faruwa tsakanin 'yan wasa da kuma ƙungiya, har ma da mai horaswa da shi kansa mai riƙe da ƙungiyar. Ga cikace na da yake ta faruwa a kafafen sada zumunta kan waye ne mafi cancantar da ya fi kamata ya riƙe ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid, daga lissafin masu horaswa Jurgen Klopp, Julian Nagelsmann, wani ma har ma Allegri na gano a cikin lissafin, sannan kuma ga Jose Mourinho wanda yake mafarkin dawowa. Real Madrid na cikin matsala matuƙa. Idan muka ɗauko batido, an saka lamar da ne kwanaki kan cewa Real Madrid ta rasa wasu abubuwa guda uku da suke daidaita kowace ƙungiya. Managerial system, good managerial system, bari mu fassara a Hausance. Jagoranci mai kyau, mai inganci, wanda yake da final say, wanda zai iya zartar da hukunci, ya tafiyar da komi, ya kasance ya riƙe Galacticos karo na biyu ko kuma karo na uku idan muka ɗauko abin in sequence. To amma babu wannan managerial din, babu mai horas wanda yake da aura din da 'yan wasan idan suka kalle su za su kalle su a matsayin mai barazanar da yake da ikon da zai iya sarrafa komi cikin ƙwazuci ko kuma cikin ruwan sanyi. Sannan idan muka dawo abu na biyu da na yi batu a wancan bidiyon shine individual performance and consistency. Mu ɗauko duka 'yan wasan Real Madrid, sai an samu wannan tuttuɓa. Bayanai sun fito irin rututu kan injury da Real Madrid ta samu a wannan kakar. Idan ka ga amount injury, sai ka riƙe baki, ka je takaici da tausaya musu akan halin da suka tsinci kansu. Akwai 'yan wasan da sun tafi out of season, bayan dawowar su ma yanzu sun sake koma injury rututu, gashi nan ƙanana da manya. Idan ka ɗauko lissafi, an tafi lissafin 200 da wani abu. To wannan na nuna cewa babu consistency, babu performance. 'Yan wasan wasu daga ciki kalilan su ne zaka ce abin da suka baka a waccan kakar yanzu sun rubanya, ko kuma abin da suka baka a waccan kakar yanzu sun kokarta sun sake bada makamancin. Batun nawa na uku zai kasance akan structure ne, team style. Wannan shine babban abin da ya kasance abin duba a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Na yi batu akan cewa za iya kasancewa ƙungiyar ka kana da big players wanda duniya ta san su, sunayen su ɗaukakakku ne a duniyar ƙwallon kafa. Amma they are not good players. Wani lokacin kana buƙatar good players ne, ba big players ba. Domin cewa idan kana da good player ne zaka samu kyakkyawan abin da kake buƙata. To a yanzu Real Madrid suna da big players, amma they are not in a good shape and good position a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid. Domin zai iya kasancewa kana da babban dan wasan da baya ma abin da kake buƙata a gurbin da ka sasa. To sai ya kasance ka samu dan wasan da koda bai kai sa matsayi da girma a duniyar ƙwallon kafa ba, amma shi zai baka abin da kake buƙata. To wannan shine abin da ake so. So Real Madrid ta rasa waɗannan abubuwan guda uku: babu kyakkyawan jagoranci, sannan kuma babu consistency, daidaito na 'yan wasa da kuma abin da ake buƙata. Sannan ba su da structure. Idan na ce structure, bari in dawo muku baya kaɗan. Ba su da wani team play style. Idan ka ɗauko wannan kakar, mai Real Madrid suke doka? Oho. Bayan zuwan Xabi Alonso, ya fito da sabon falsafarsa da tunanin cewa ga irin salon da zai amfani da shi. Da tafiyarsa an kawo Arbeloa Arbeloa, shi ma ya fito da tasa falsafar. Rabe-raben mai horaswa ya sa Real Madrid ba ta da tsayayyen team style, play style ɗin da suke doka a wannan kakar. Hakan ya haifar musu da matsaloli da yawa a wannan kakar, kuma mun gani. Matsalolin da suke faruwa a Real Madrid abun duba. Idan mun haɗe da ku a comment section, ina da wani sauran bayanin zuwa gobe. Yau na ɗan gaji sakamakon tafiya. Idan ya kasance zuwa gobe, sai mu tattauna in daki bayan daki, in sequence, akan matsalolin da suke faruwa a Real Madrid. Amma kafin na rufe kundin wannan bayanan nawa, sai na rufe da babban dodo wa Cristiano Ronaldo mako mai zuwa ka iya kasancewa Saudi Pro League champions. Wannan zai zama abin duba a teburin fadrayika. Dama wasu 'yan halan bayan ɗiban bakin cikin troubles ɗin da suke fuskanta, tuni sun sauya sheka zuwa Saudi Pro League domin taya babban dodo kasancewa zakaran Saudi Pro League karo na farko bayan komawa sa ƙungiyar. Ba haɗe da ku a comment section, amma Real Madrid ana cikin matsala gagarin ba. Wannan abun abin da zai taɓa zuciya ne, ba iya Real Madrid ba, duniyar ƙwallon ƙafa. Ya kasance ɗan wasa ya naushi ɗan wasa.